Alhaji Shehu, barkanmu da sake kasancewa.
Malam Rani, ya aiki?
Alhamdulillah, jama'a.
Ya gajiya, jama'a?
Lafiya lau, masha Allah.
Alhamdulillah.
Wai aka ce kullum dai wai tatsuniyar gizo ba ta
Baya wuce na ƙoƙi. Haka.
Eh, to amma mutane na ta cewa to wai abun faɗe bai ƙare muku ne game da shi gwanin naku, gwamna Malam Uba Sani, jihar Kaduna?
Ai ka san aka ce mai kaman zuwa akan aika. Ɗan garuwa da ya ga hadari ya ce ga masu abin da kansu. Barin ajanawa. Ai magana akan gwamna, mai girma gwamna Malam Uba Sani, ba zai taɓa ƙarewa ba saboda ai mai yi ne. Mai faɗa da cikawa ne. Ya faɗa ya cika. In ya ce zai yi, zai yi. In ya ce ya yi alƙawarin zai yi, saboda alƙawarka da yawa ya yi ya cika. To shi yasa abun faɗa a bakin mu ba zai taɓa ƙarewa ba saboda mu zo mu aka ce mu zo mu yi tallan mai girma gwamna Malam Uba Sani. Mu ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, Allah ya muka kai ga ci, ya ci zaɓe, kuma yana iya abubuwan da ya yi alƙawari yana iya yi, wasu ma yana ƙarawa akan abubuwan da yake yi. To kaga duk wajibi ne mu zo mu ce mu yaba ma mai girma gwamna. So inda suke buƙatan ayyuka mu ƙara sanar da mai girma gwamna akwai yankuna kaza, ƙaramar hukuma kaza suna buƙata a kai musu ayyuka kaza. To alhamdulillah, duk kowane ƙaramar hukuma a faɗin jihar Kaduna, all 23 local government, babu inda aikin mai girma gwamna bai je ba. To kaga muke da abun faɗa. Ka san aka ce mai abun faɗa ba zai shiru ba. So yawwa.
Abun faɗa kuma na mai baki ne.
Yau mai abun faɗa na mai baki ne. To shine kawai.
Akwai maganar kun yi maganar asibiti da inganta asibitoci da aka yi, duk da wasu na ta ƙorafi da sauransu. Na ce a'a, ni ba wai zan ce zan yabi gwamna ba ne, ni a ƙaramar hukuma ta General Hospital ɗinmu babba, gaskiyar an gyara shi, an ma daɗe da gyarawa.
Alhamdulillah, standard.
Eh, an daɗe da gyara shi.
To Alhamdulillah.
Eh, to amma sauran sun ce ai ba ku musu ba. Duk da ka faɗa, to amma
Ai babu wata ƙaramar hukuma, all 23 local government, babu wata ƙaramar hukuma da yanzu wata da ba a gama, wasu an gama, wasu kuma ana nan ana yi. Ba zan ce maka an gama gaba ɗaya ba, amma a cikin kashi uku, kashi biyu da rabi an ida. Haka ma na ƙaramar hukuma na Zango an gama. Shine last program ɗina na ce maka na Sanga phase ne kaɗai ya rage. So na Birnin Gwari shi ma kusan a cikin kashi uku, kashi biyu da rabi an gama. To duk yawanci ƙananan hukumomin nan babu wata ƙaramar hukuma daga general hospital ɗin wannan ƙaramar hukumar da ba fara gyara ba, wasu an gama kuma wasu ana nan ana gab za a gama. Shi yasa na gaya maka yabon gwani ya zama dole. Sannan kuma in ka ɗauki ɓangaren ilimi, alhamdulillah.
Yawa, an ce Maganar ilimi fa.
Ɓangaren ilimi, mai girma gwamna, babu wani secondary school da primary school yanzu da za ga ba ana nan ana inganta makarantu, ƙananan primary school da secondary school. Wasu suna nan ana musu phase, wasu suna nan da maybe sun lalace saboda shekara, wasu za ga tsohon gwamnati ta zo ta gama, watakila ba taɓa, yawanci ba su taɓa ɓangaren ɓangaren ilimi ba.
Ilimi.
So yawanci za ga wasu ƙananan hukumomi za ga babu makarantu, makarantun su ya riga ya rushe, wasu ɗakunan ɗalibai ya riga sun ɗaga da yawa.
Sun rurrushe. Suna ta mana kiraye kiraye.
So suna yawa. To kaga alhamdulillah, yanzu mai girma gwamna ya woyi ɓangaren ilimi, ana nan ana ta inganta makarantu.
An fara?
An fara. An fara. Wasu ƙananan hukumomin ana nan ana fara waiwayin su, ana inganta makarantun su, ana nan ana gyare-gyare, za a kawo musu kujeru so sauransu.
Ka san a kwanakin baya na ce maka ya kamata mu fara zagaye irin ayyukan shi gwamna Malam Uba Sani fa.
Insha Allah, very soon. Very soon zan fara in Allah ya sa yadda. Muna jiran mai girma gwamna ya dawo. Insha Allah za mu rubuta ma mai girma gwamna. Insha Allah muna san in Allah da mai girma gwamna, tunda mutum ne wanda shi dan talakawa yake. Kuma talakawa suka aje shi a wannan kujeran. Kuma insha Allah na tabbatar maka zai ba mu dama mu fara zagaye ƙananan hukumomin nan, Allah ya yarda, mu fara fito da ayyukan da mai girma gwamna yake yi. Insha Allah ina mai tabbatar maka za a fara. Saboda yanzu idan ka duba, yanzu idan ka ɗauki ɓangaren ilimi kawai, mai girma gwamna, na ce maka akwai signing da ya yi da gwamnatin Kuwait wanda za a inganta ilimin 'ya'ya mata. Kaga to wanda tun da ake a tarihin jihar Kaduna babu wani gwamnan da ya kawo wannan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Makarantar inganta ilimi ne 'ya'ya mata kaɗai zalla marasa ƙarfi, za a inganta ilimin su, primary school har zuwa secondary school har zuwa university. Za a inganta ilimin su, karatun 'ya'ya mata har zuwa jami'a.
Har zuwa jami'a?
Daga primary school har zuwa jami'a.
To, ina ce zuwa sakandare ne.
Har zuwa jami'a gwamnatin jihar Kaduna. To ai wanda har yanzu ai ba a taɓa gwamnan da ma yake yi da 'ya'ya mata a jihar Kaduna irin mai girma gwamnan Malam Uba Sani ba.
Uba.
So kaga alhamdulillah, kaga 'ya'ya mata, ku je ku zauna ku sha hurumin ku. Mai girma gwamnan naku ne yana yi da ku. So ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya ƙara mashi lafiya. Wannan tausaya ma da yake ma al'umma, wannan tausayi da yake ma al'ummar jihar Kaduna da irin ayyuka da yake kawo da tausayawa talakawan jihar Kaduna, idan mu yaba masa, sai dai mu ba abin da za mu ce ku 'yan talakawan jihar Kaduna, ku zo ku rama biki akan biki. Ku zo ku roƙi mai girma gwamnan Allah ya kai 2027 ya yadda ma zai takara. Saboda ba lalle ne ya yadda ma zai takaran ba. Saboda haka mai girma gwamna, ai samun irin mai girma gwamna a gwamna a arewacin Najeriya, kaga ba lalle ne ka samu gwamna irin mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ba. Saboda gwamna ne wanda Ya jajirce akan talakawan shi, kuma burin shi sauke nauyin talakawan shi. Bai da wani buri da wuce ina ka fito aikin jihar Kaduna, ina za ka tallafa wa al'ummar jihar Kaduna.
Kwanaki mun da muka tattauna ka taɓo maganar ko in ce kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, a Honorable Sadiq Mamman Lagos. Mutane na ta ce, a to ka zo kana ta magana akan shi me dan ko yaushe ne na je akwai wani faifan bidiyo ne ko audio ne da na ji yana ta yawo ana magana cewa bayan shi har yakan wuce makaɗi da rawa ma yana yin aikin da ba nashi ba, wa ya sa shi nashin ma bai gama ba. Me za ka ce akan wannan?
Rayan?
Na'am.
Ka san wani, na taɓa maka tambaya, na ce maka waye mahaukaci? Ka san mahaukaci?
A'a.
Mahaukaci shine mai sai ya raba wani da ni'imar da Allah ya mishi. Shine mahaukaci.
To, kamar yaya?
Mahaukaci shine mai faɗa da Allah. Duk mai ƙoƙarin raba ni'imar da Allah ya ma wani, to faɗa kake da Allah. Dan Sadiq ya zama kainuwa da shan Allah.
To, su waɗannan Suna faɗa da ni'iman Allah ne?
because barka ji. Faɗa ne da ni'imar Allah.
To.
Saboda Sadiq yana yin abin da ba su yi. Sadiq yana yin abin da ba sa yi. Yau ku zo ku yi irin abin da Sadiq yake yi, wallahi al'umma za su yabe ku. Duk inda ka ga ana kushe mutum, ko ko ana ce wani bai iya ba, ko ko wani yana wata makaɗi da rawa, su me yasa ba su yin irin abin da Sadiq yake yi?
To.
Sadiq Mamman Lagos ɗin nan, in na fara bayyana maka abubuwan da Sadiq yake yi na tallafawa gwamnati, na yake tallafawa personal, wanda ma ba wai bai shafi ɓangaren aikin shi na office ba. Wallahi ba a yi wani kwamishina a jihar Kaduna da yake irin abin da Sadiq yake yi ba. Ba a yi wani kwamishina a jihar, appointees da ke jihar Kaduna da ke irin abin da Sadiq yake yi ba.
Na ji an ce har wace, wane ne na je na ce har aikin wani yana shiga.
Ha, okay. Wata Aisha Mai Rago, wata mariyayi.
A Aisha Mai Rago,
yar jam'iyyar PDP mara amfani. Wanda ita a tsarin siyasa ma yanzu an mata ritaya.
Ita wa?
Ita Aisha a PDP ma yanzu ba a yi da ita.
A'a,
Ka san so take ta yi suna. Ka san so take ta yi suna. Ka san to in ba taɓa wanda gwamnati ta san wanda yake da jama'a ba, ba ta yi suna ba. Ka san tana so ta yi suna ne. Ka san yanzu an rufe ta ba a yi da ita. Kai yanzu ba ka manta da ita ba?
Kai ba,
ai mutane da yanzu ba ka manta da ita to, saboda an manta da ita ba a yi da ita, ta mutu a siyasance. Sai sa to bar ta da mai mutunci, bar ta da mai taimakon jama'a.
Faɗan abin da aka yi ka tuna waye ka faɗi tana nan kenan.
ta ce wai Ai shi na ce maka, ai inda ba taɓo ba, ba zan ma zo yi magana. Saboda ni na manta da ita, na manta da wace ce Aisha Mai Rago.
Ba gashi ka tuna ta ba.
To ai na ta saboda in gaya mata wane ne Sadiq. A bari in gaya miki Aisha Mai Rago, in baki san aikin environmental ba, aikin kwashe bola da gyara su lambatu ba aiki ne na environmental ba, aiki ne na ciyamomin ƙananan hukumomi. So na ga kamar kin jahilci aikin environmental. So aiki ne na ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi ne suke da haƙƙin kwashe lambatu da gyara tsaftan gari. So aiki ne na local government. To ya kamata ki je ki ƙara neman sani akan aikin environmental kafin ki zo ki maida mara Sadiq Mamman Lagos, ki zo ki zagi mai mutunci, mutum mai mutunci. Ka san Ryan, a rayuwa shi mutum ko da yana da hankali sai ya bi komai a hankali. Don kai yayi rashin hankali a inda masu hankali suke. So ban yi tunanin kin san me aikin environmental ba. So ya kamata ki je ki nemi ilimin sanin aikin environmental. So aikin environmental, Ministry of Environment ba aiki ne, aikin kwashe bola da gyaran lambatu ba aiki ne na Ministry of Environmental ba. Aiki ne na ciyamomin ƙananan hukumomi, su suke tsaftace gari, su suke gyara lambatu. So ya kamata ki je ki nemi ilimin sanin. So kar ki sake zuwa ki taɓa mutum mai mutunci, tunda ke kin zubar da naki mutuncin. To kar ki zo ki taɓa mutum mai mutunci irin Sadiq Mamman Lagos, dan ya fi ki mutunci. Saboda shi mutum ne mai tausayin talakawa wanda ya sa abin da yake yi. So ba mu sani ba ke yar jam'iyyar PDP ne ko yar jam'iyyar ADC. Tunda na ga mai gidanki Atiku, tunda na ban yi tunanin ma Atiku ya tare da ke ba, saboda mun san abubuwan da kika yi a gidan. So za mu zo muna da duk wani fact da kika yi, irin abubuwa da kika yi a gidan Atiku, tsohon shi mataimakin shugaban kasa. To za mu zo mu gaya ma duniya wane ne muke ma gidan Atiku. So kin san kina da kashi a gindinki. To ki je ki gyara kashi, ki wanke kashin da ke gindinki kafin ki zo ki ɗau mutum mai mutunci irin Sadiq Mamman Lagos. So don haka Sadiq Mamman Lagos mutum ne mai mutunci a idon al'ummar jihar Kaduna, mutum ne da yake tausayin talakawa. So ba irin ki wanda kin riga kin zubar da naki mutuncin a idon jama'a ba. So ya kamata ki have to very careful, kar ki ƙara taɓa mutum mai mutunci irin Sadiq Mamman Lagos. So menene Sadiq ya shiga, menene Sadiq Mamman Lagos ya shiga aikin ƙananan hukumomi? So abu ne wanda ba sani ba. So in kina son ki suna ba sai kin zo kin taɓa Sadiq Mamman Lagos ba. In kuma akwai abin da yake so,
in kina an santa.
An santa a rashin mutunci ba?
A kamar ya?
A rashin mutunci, an santa a rashin kunya, a cin mutuncin, an santa a cin mutuncin masu mutunci.
Ko dan ba
An santa a cin mutuncin, an santa a cin, wala ko kaɗan. Ai ni inda bata ma fahimci maganar Sadiq ba zan zo saboda in gaya mata wane ne Sadiq din. Sadiq ɗin nan Shine tallafawa mata sama da guda 200.
To ita bata taɓa ba ne?
Da kuɗi Da kuɗi ₦100,000, ƙaramin kuɗi shine ₦500,000 500 a mata, wallahi sama da guda 200. Ƙananan masu samu wani kuɗi suka samu kuɗi daga miliyan 1 ne zuwa miliyan 2 jari, 500,000 500, ƙaramin kuɗi shine 500,000 500. Ya tallafa wa mata haka, ya tallafa wa matasa sama da guda 300 da kuɗi ₦200,000, matasa maza.
Su a PDP su ba taɓa yi ba ne?
Ina so in gaya maka wane ne, ina gaya maka a jam'iyyar, ba mata ita nake ba.
A, ba ta ita ake.
Ba ai ba na kawo ta lissafi, ina so in gaya maka wane ne Sadiq.
Ta ita ce sa kawai lissafin
So a ai ba na fara akan, ai ko da na fara yaban Sadiq ba na fara akan ta ba ne. So Sadiq ɗin nan shine ina wurin nan hanyar ta Babu wai za ga wani garden da aka yi na karan da ba ɗin nan.
Kusa da gidan kwamishina.
Sadiq ne yayi wannan, ya gyara wannan gidan zaɓar. Duk inda ka shigo Kaduna ka zo wannan wuri, kai ka san ka shigo babban birnin jihar Kaduna. To a masu kula da wannan garden ɗin matasa ne aka ɗauka sama da guda 20. Duk wata ana biyan su 100,000, 50,000 50. Matasa marasa sana'a yi su suke kula, suke tsaftace wannan garden ɗin. An ɗauke su sama da guda sama da mutane 50, 50,000 50,000 duk wata ake biyan su ko su tsaftace wannan wurin saboda jihar Kaduna ya tsaftace. Ba a rage ma mutane, ba a rage yan zaman banza ba. Wane ne ya taɓa yin irin shi a cikin, a gaya mu a cikin kwamishin, waye ya taɓa yin irin abu da Sadiq ɗin ya yi? Mu fa ba muna zuwa mai bi Sadiq ko a'a dan muna da wani personal interest ba ne, Ryan. A'a, mu muna faɗan halin Sadiq ne saboda ai koyi da Sadiq Mamman Lagos. Muna faɗan halin saboda jama'a su koyi da Sadiq, halin Sadiq. So Sadiq ɗin nan masoyin gwamna ne. Sadiq ɗin nan masoyin gwamnati saboda shi ya san wahalan da aka sha aka kafa gwamnatin jihar Kaduna. To ku zo ku tallafa wa gwamna, ba komai ne gwamna zai yi ba. Ba kowane aiki ne da an ɗauko za a ce gwamna zo ka yi, mai girma gwamna zo ka yi ba. Mai girma gwamna ya ba ku mukami ne saboda ku taimake shi, saboda ku tallafa mishi. To dalilin da sa ga muke yi Sadiq ne. Sadiq ɗin ina gaya maka, banda matasa da aka tallafa da jari, akwai inda an ba su motoci, an ba su mashina, ni na san su.
To amma me yasa kuke tada jijiyan wuya dan ta taɓa
Ba ta da jijiyan, ni in ka taɓa mai mutunci wanda yake taimakon mutum, wallahi sai da ƙarfi na ƙare. Na gaya masa Sadiq nan personal, ni da shi ba mu taɓa zama ba, ina gaya maka ba mu taɓa zama ni da shi ba. Amma menene, ni ba na son a tsarin siyasa ka zama baka san darajar ba.
Kila ita za ta ita Mai ragon za ta ɗan gyara muku yadda ake tafiyar da harkar mulki ne.
Ka gane? To ai ba irin Sadiq za ta taɓa ba. Sadiq ya riga ya fi ƙarfinta.
A'a.
A siyasance, a duk wani abubuwan na rayuwa, Sadiq ya fi ƙarfinta a siyasance. Na farko, ita ba a jam'iyyar PDP ba ma ba, amma yanzu ba a yi da ita.
A PDP na?
A PDP. To wake magana Aisha Mai Rago? Wake magananta? Shi sa ga na taɓo ta gyara mata zama ta san me take yi. Sadiq ya fi ƙarfinta, ba tsarin Sadiq ba sa'an yin ta ba ne. To ta je can ta nemi aikin yi. So kaga ba sai ta ba ta da shi, ba ta da shi. Inda tana da shi ba ta taɓa Sadiq Mamman Lagos ba. Ba ta taɓa Sadiq Mamman Lagos ba. Ai Sadiq Mamman Lagos all over ne a Kaduna. Ko ina ka zaga 23 local government ya taimaki, ko ina ka zaga all 23 local government ya taimaki mutane. All 23 local government, babu inda Sadiq Mamman Lagos bai taimaki mutane ba. Duk inda ka zaga akwai mutanen shi. So ya empowering ɗinsu. Kaga mu irin mutanen da muke so kenan. Ku fito ku taimaki mai girma gwamna, ku za mu fito mai yabe ku, shine kawai marayan.
A ƙarshe, me zaka ce wa mutanen Kaduna game da shi mai girma gwamna da kuma shi Sadiq Mamman Lagos ɗin da na ga su ne gwanayenka na yanzu?
Sadiq gwanina ne, kuma ni sarkin yaƙin shi na a yanzu.
Shi ne nake magana. Ba wai ba wai na nufin a APC shi kaɗai kake so ba.
Ni sarkin yaƙin Yawa, so ni sarkin yaƙin Sadiq Mamman Lagos ne a yanzu. Because saboda yana yin abin da nake so. Ai na gaya maka, nake ce maka last program, nake ce maka duk mai son mai girma gwamna ina son shi. Duk kuma wanda yake son mai, duk wanda bai son mai girma gwamna ya bashi appointment, bai yin irin abin da Sadiq yake son taimakon jama'a, wallahi bana tare da shi. Ko taro sisi kake da shi kake a baka appointment, ko taro sisi kake samu, kai ma ka sanya za ka taimaki jama'a. Kar ka bari a dinga kuka da gwamnati. So kar ka duk wani in ka ji kuka, kar ka bada kafan da za a zo a soke mu, a zo a soki gwamnati.
Wasu ne zagaye da gwamnati su suke ba da dama.
Su suke fara dama. Ai inda ba su bada dama ba, ba za a zo a yi suka ba. Inda za da irin wannan matan mai amfani, Aisha Mai Rago, wanda ba ta da amfani, ta tashi a siyasa, a siyasance ta mutu, ta mutu murus a siyasa, ta zo ta ɗauki mutum mai mutunci irin Sadiq Mamman Lagos, ta ba ta kama ba za ta shigo ba, kafa ne ta samu. To amma za mu gyara muke zama irin zama na siyasa, irin zama na siyasa. So Alhaji Sadiq, kar ki ƙara taɓa Sadiq. In ki taɓa Sadiq, zan fito da abubuwa akan ki da yawa.
Ita din?
Wallahi abubuwa da yawa akan ki zan fito miki da shi wanda ke kin manta kin yi, zan fito miki da shi. Ni Shehu Zango zan fito da shi akan ki.
Allah ya samu dace.
Abin da muke so a ƙara ma mai girma gwamna, mai girma gwamna na buƙatar addu'a. So ba abin da mai girma gwamna yake so a wurin talakawan jihar Kaduna, addu'a mai girma gwamna yake buƙata. So da Addu'an ku shine zai ƙara mai girma gwamna ƙarfin ayyuka da yake ma talakawa da kuma tausayawa da yake ma talakawa da irin ayyukan da yake kawo ma al'ummar jihar Kaduna. So din da aka ce mai girma gwamna baya ƙasa ko baya gari, to ka tabbatar ya fita ne don ya je kawo ma al'ummar jihar Kaduna abubuwan more rayuwa. To baya fita ne koko dan ya je ya zauna a sha shayi ko ya je ya zauna a huta ba. In har mai girma gwamna ka ya fita, to ya fita ne ya kawo al'ummar jihar Kaduna abubuwan more rayuwa wanda zai inganta da al'ummar jihar Kaduna. Shine kawai. To mai girma gwamna yana buƙatar addu'a. Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya. Insha Allah 2027 mai girma gwamna Malam Uba Sani, insha Allah 2027.
Muna godiya ne.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Sunana Arayyan Musa Lere ne ke cewa mu zama lafiya.